Yan uwa, in aka ce maka ranan Alhamis ta yi da daddare kuma bayan an yi sallan isha, to lokacin wannan aiki ya yi. Ran Alhamis da daddare bayan sallan isha, to lokacin wannan aikin ya yi. Tun daga bayan da kai sallan isha za ka iya zama kai wannan aiki har kafin asuba, har kafin asuba. Sannan wannan aiki zama ɗaya ake yi, ma'ana ba a tashi. In ka zauna ba za ka tashi ba sai ka gama. Sannan wannan aiki ana yin sa ne don biyan buƙata, don biyan buƙata ake yin sa. Kuma insha Allah za a ga kaman tasarrufi ne ma. So a kiyaye waɗannan sharuɗɗan. Ga lokaci, sannan za mu faɗi sunayen da za a ja, sannan kuma za mu faɗi adadin da za a yi, wanda wannan su ne muhimmai. Sannan za mu faɗi abubuwan da aka so a yi don ƙarawa aikin ƙarfi. Insha Allah ta'ala idan an bi mu a wannan bidiyon dalla-dalla za a ji wannan bayani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A wannan aiki, kamar yadda suka faɗa, aiki ne wanda in dai buƙata ce ake da ita gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, to insha Allahu ba za a tashi daga wannan guri da aka yi wannan aiki ba. In Allah ya yarda, face Allah ya amsa addu'ar mutum. In dai yayi istighatha da waɗannan sunaye. In Allah ya yarda, qadallahu lahu kulla mattarra ilayhi. Allah zai biya masa duk abin da ya tsanantu na buƙata zuwa gare shi, Allah zai biya. Abin da suka faɗa kenan. Dan haka aikin ana yin sa liqada'i hawa'ijil mutsarrina, an shiga tsananin buƙatar abin da ake buƙata. To in aka yi, Allah zai biya tabaraka wa ta'ala. Sunayen da ake ja. To bayan sallan isha ranar Alhamis da daddare, bayan sallan isha, to za ka yi alwala. In ka yi alwala, ko kuma dama da alwalarka, in bayan sallan ishan za ka yi mubasharatan, da za ka tashi ka yi nafila. Ba sharaɗi ne a gurin da kai ishan za ka yi ba, don kada in kuma buɗo wani abu. A'a, kawai dai bayan sallar isha, a gun da kai sallar ishan za ka yi a masallaci kai namiji, a'a ke mace a nan sai an taso an zo gida, wannan duk kana da zaɓi. Saboda haka za ka shafa turare mai ƙanshi ko ka fesa mai ƙanshi. So sai ka tashi ka yi nafila raka'a biyu, sai ka yi miftahul amal, istighfari, salati, hailala. Nafilan bayan Fatiha suran da ka so, istighfari, salati, hailala adadin da ka so ka yi. To sai ka shiga aikin. Aikin shine ya Allahu ya Rabbahu ya Sayyida, ya Allahu ya Rabbahu ya Sayyida, ya Allahu ya Rabbahu ya Sayyida, ya Allahu ya Rabbahu ya Sayyida. An san wannan sigar nida'in na mai tsananin buƙata ne a Larabci. In aka ji kana wannan nida'in, an san ka shiga tsananin buƙatar abin da kake kira, kake addu'a. To yadda ka ji sunayen nan guda uku haka zaka ja su. In kai ya Allahu ya Rabbahu ya Sayyida kayi ɗaya, ya Allahu ya Rabbahu ya Sayyida kayi biyu. To haka zaka ja shi 1200, 1200 cir a zama ɗaya. To sai ka ɗaga hannu ka roƙi abin da kake so gurin Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.